Shikenan, ta faru ta ƙare. Batun cece kuce dai yanzu ya zo ƙarshe sakamakon ayyana mayar da tsohon sarki Sunusi Lamido kan kujerarsa ta sarauta, kamar yadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya ayyana da yammacin nan. BBC Hausa ta rawaito wannan labarin jim kaɗan bayan ayyana wannan lamari. An mayar da Muhammad Sunusi na biyu kan mukaminsa na sarkin Kano. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da mayar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Gwamna ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan sanya hannu kan dokar da ta yi na wato ainihin gyara ga dokar da ta kafa wato ainihin dokar masarautun Kano ta 2019. Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan sabuwar dokar wato ainihin masarautun Kano. Gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan sabuwar dokar masarautu da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wa kwaskwalima. Tawagar 'yan majalisar ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Jibrin Ismail wato ainihin ne suka wato gabatar wa gwamnan sabuwar dokar a gidan gwamnatin jihar. Da safe yau ne Alhamis ne dai majalisar ta yi wa dokar masarautun Kano ta shekara ta 2019 kwaskwalima, inda ta soke duka masarautun a jihar. Da safiya yau ne Alhamis ne dai majalisar ta yi wa dokar masarautun Kano ta shekara ta 2019 kwaskwalima, inda ta soke duka masarautun jihar biyar. Wakilin BBC da ke gidan gwamnatin jihar ya ce tuni dai masu zaɓen sarki suka isa gidan gwamnatin jihar a shirye-shiryen da ake yi na zaɓen sabon sarki. Wannan lamari dai, kamar yadda kuke iya ganin sa, ya tada hankalin wasu mutane da dama kuma ya faranta wa wasu mutane da dama rai, sakamakon yadda dama asali kujerar ta Sunusi ne, a inda bayan rasuwar wato ainihin Ado Bayero ne dai shi sarki Sunusi ya gaji wannan kujera, a inda a maimakon ake tunanin cewa ɗansa ya gaje sa, wanda ake ganin ai kujerar tun usuli ta mahaifin nasa ne. Idan mutane ba su manta ba, wasu suna ganin cewa a ra'ayinsu na bayyana irin wannan lamari ko kuma mayar da Sunusi wato kan wannan kujera, suna ganin cewa ko shakka babu alama ne da yake nuna rashin daraja, domin kuwa daƙiƙi an ce baya maimaita aji. Ya kamata a ce wato sarki Sunusi ya girmi wannan kujera. Wasu kuma suna ganin a'a, wannan haƙƙinsa ne dama aka ƙwace kuma aka dawo masa da kayansa, kuma babu laifi a sadda wani ya maka ƙwace akan haƙƙinka, idan ka dawo ka karɓi kayanka, to wannan ba zai zama laifi ba. Wannan ita ce fassarar da wasu ke yi. Amma duk da haka dai gwamnatin jihar Kano ta Kwankwasiya tana son suka, musamman ta ɓangarorin 'yan adawa, ganin cewa sun buɗe wata ƙofa da ake yake da wahalar rufuwa, ta yadda kowane gwamna in ya zo ko ɗan siyasa yana da nashi sarkin da zai naɗa. Wannan haka wanda faruwan hakan zai zama babban koma baya ne ga jihar Kano, wanda ake ganin cewa ya kamata a samar da matsaya don ƙoƙarin gyara faruwan irin wannan lamari ko da wato wata gwamnati ta zo. Kar mu cika ku da surutu, bari mu bakku da jawabin gwamnan jihar Kano da ya yi a yammacin nan, wanda ya bayyana dalilin sauke wato wannan sarki da kuma naɗa sabon sarki, shine Sunusi Lamido Sunusi. Bari mu bakku da wannan jawabi domin ku je kunnen ku wannan jawabin nasa.
Na rattaba hannuna akan wannan doka da suke mata gyara, suka cire tsohuwar, suka dawo da wacce take ita ce shekara da shekaru. Yau na sa hannu kuma wannan doka ta tabbata a wannan jihar tamu. Abin da ake nufi da wannan shine duk naɗe-naɗe da aka yi bisa doka ta 2019 a wannan jiha tamu an rusa shi. Haka kuma an dawo da wacce take ta baya, wacce da ita za a dinga aiki. Ma'ana kenan a wannan jiha a yanzu sarki ɗaya tilo muke da shi. Wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da riƙe ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta. Saboda haka kowa ya riga ya sani cewa bisa waccan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata, Sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sanusi shi ne sarki a wancan lokaci.
Da haka, bisa canji da aka yi na wannan doka, a yau ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta Sarkin Kano mai muƙamin yadda. Ina so saboda wannan na yi kira ga sauran sarakuna wanda wannan doka da aka cire ta shafa cewa su yi ƙoƙari cikin awa 48 su tabbatar da cewa sun bar gidan gwamnati, sun bar fadar sarki da ofisoshinsa. Haka kuma muna kira gare su da su gaggauta su miƙa wa kwamishina mai lura da al'amuran ƙananan hukumomi da masarautu, wato wanda yake riƙe kuma da kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, takardu na handing over na barin waɗannan kujeru nasu. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi addu'a ga shi wannan wanda ya dawo sabon sarki Muhammadu Sanusi Aminu Sunusi Lamido. Muna addu'a Allah ya taya shi riƙo. Muna kira ga al'ummar jihar Kano na zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jihar tamu. Muna kuma kira gare su da su ci gaba da harkokinsu da walwalarsu, kasuwancinsu da dukkan abin da suke yi na walwala a cikin wannan jiha tamu. Ina so na ƙara gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin gudunmawa da haɗin kai da suke nuna wa wannan gwamnati. Muna ƙara gaya musu cewa cikin ikon Allah za mu ci gaba da yi musu abin da ya kamata domin inganta rayuwarsu da dukiyoyinsu, mu kare su. Jihar Kano ita ce jiha wacce muke da ita tilin. Ba mu da wata jiha da muke alfahari da ita. Allah ya albarkaci jihar Kano da mutane masu mutunci, masu son addini, masu son kasuwanci, su riƙe kansu. Mutane waɗanda a koda yaushe suke son junansu. Saboda haka burinmu shine mu ci gaba da tabbatar da wannan haɗin kai da a cikin al'ummar jihar Kano. Burinmu shine yadda aka lalata masarautu, duk duniya an sani martaba da kima na jihar Kano da masarautar Kano. A duk faɗin Afirka babu masarauta mai martaba mai kima irin masarautar jihar Kano. In Allah ya yarda, za mu ci gaba da haɗa kai da al'ummar jihar Kano da malamanmu masu albarka da 'yan kasuwarmu da ma'aikatan gwamnati da matasa maza da mata domin mu tabbatar da cewa wannan jiha mun ci da ita gaba ta yadda za ta ƙara zama abar alfahari da kowane ɗan jiha a faɗin duniya baki ɗaya. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ci gaba da kare mu, da tallafa mana, da inganta harkokinmu, kasuwancinmu da addininmu da kuma haɗin kanmu baki ɗaya. Ina so na gode wa jami'an tsaro gaba ɗayansu wanda suke a jihar Kano saboda irin gudunmawa da suke bayarwa na tabbatar da zaman lafiya da kare dukiyoyi da rayukan al'ummar jihar Kano. Haka yana so na amfani da wannan dama mu gode muku 'yan jarida Saboda irin hoɓɓasa da kuke na ƙoƙarin gaya wa al'umma cikakken labari wanda yake ba gurɓatacce ba. Muna sane da irin abubuwan da kuke yi na ƙoƙari domin janyo hankalin al'umma na abu doka, a yi ladabi, a yi biyayya, sannan a so juna. Muna tabbatar muku in Allah ya yarda za mu ci gaba da ba da haɗin kai ta yadda daga nan har zuwa lokaci na wa'adi wanda Allah ya ara mana, in Allah ya yarda za a sami ingantaccen haɗin kai da ci gaba na wannan jiha tamu. Na gode muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Thank you very much. That has been an address by His Excellency. Thank you very
Ta tabbata cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya dawo Kano kenan, kuma kowane sarki da aka nada a baya yanzu an sauke su kenan. Yadda ta kasance kenan a fadar gwamnatin jihar Kano bayan da gwamnan Kano da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sanya wa dokar masarautu hannu, kuma ta tabbata cewa an riga an rushe waɗannan masarautu. Kuma da haka za mu kammala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan dai shine ƙarshen lamari da kuma ƙarshen tabbatar da kujera wa Sunusi Lamido Sunusi, a inda wasu suke ganin cewa bai kamata Sunusi Lamido kan shi ya karɓi wannan kujera ba, domin kuwa ya wuce matsayin a karɓa abu a sake dawo masa da shi, domin kuwa matsayinsa ya wuce haka, a inda ake ganin ya taka mukamai da dama a wannan ƙasa. Amma suna ganin cewa ya dace karɓa, domin kuwa ko ba komai zai kawo wasu sauye-sauye da wancan sarki ba zai iya kawowa ba. A taƙaice dai, menene ra'ayinku dangane da wannan hukunci da gwamnatin jihar Kano ta yi dangane da sauke wato sarki da ya gabata da kuma naɗa sabon sarki, wato Sunusi Lamido Sunusi? Shin kuna ganin wannan lamari ya dace, kuma kuna ganin wannan lamari ya karɓu? Kuma kuna ganin cewa idan wata gwamnatin ta zo, tun da dai gwamnatin Kwankwasiya ba lalle ba ne ta dawama kan mulki, idan wata gwamnatin ta zo, kuna tsammanin cewa za ta iya barin Sunusi Lamido Sunusi akan kujerar nan, ko me kuke tsammani? Muna so mu ji ra'ayoyinku a comment section domin mu ga makoman yadda wato sarautar za ta koma a wannan wato zango.